Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da ma masu sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, tasha mai suna New Africa TV Hausa. Kuma a gaban nan da muke bayani akan giza'ar ruh, wato abincin da ake ba rai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam, akwai gangan jiki a tare da shi, akwai ruhi. To kowanne yana da buƙata, dole sai an biya mai buƙatar, sa'an nan a samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayanin mu a gurguje a koda yaushe dab da irin wannan gaba na shan ruwa shine bayani akan bukatan abin da ruhi yake so. Saboda shi wannan ruhin shi ne ainihin yake kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma shi ke nisantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ruhu yake buƙata shi ne mutum ya tsarkake shi da me? Mutum yana iya tsarkake shi da sallah, yawan sallah, yawan sallah, musamman sallah na farilla. Mutum ya dinga sallah na farilla a jam'i. Sallah ita ce ginshiki mafi girma bayan tauhidi a cikin wato ainihin addinin musulunci. Shi sa Allah ta'ala dinga ambata cikin Alkur'ani, waqimus sala, waqimus sala, waqimus sala, a tsaida sallah. Ba a yi sallah ba, a'a, yin ta kai shine ka yi ta yadda ka ga dama. Tsaida ta kuma ka yi ta da rukunoninta, ka yi ta wato ainihin da farillanta, ka yi ta da sharuɗanta, ka yi ta da sunnoninta, ka yi ta da mustahabbanta, ka yi ta kana mai khushu'i. Shi yasa da Allah ta'ala ya ambato siffofin mu'minai, sai ya ambaci sallah. Wa hum ala salati muhafizun. Su masu wannan siffa ta kasance muminai suna tsare lokuta, suna tsare wato ainihin sallansu. Kuma shi sallah ba a yin sa lokacin da mutum ya ga dama, a'a, yana yin sa ne a lokutan da Allah ta'ala ya kayyade ma sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ya kasance akan mu'minai a wasu lokuta da Allah ta'ala shi ya zaɓi lokacin. Lokacin asuba kai asuba, lokacin azahar kai azahar, lokacin la'asar kai la'asar, lokacin magarba kai magarba, lokacin isha'i kai isha'i. Sa'an nan akwai nafilfili wanda suke tattare da su. Kai raka'atayn alfajiri, raka'atayn alfajiri kafin kai sallah asuba bayan alfijir ta keto, ladan da za a baka yafi duniya da abin da ke cikinsa. Duniya ba Najeriya ba, ba Ghana ba, ba Chad ba, ba Sudan ba, ba Saudiya ba, za a baka duniya da abin da ya fita saboda kayi raka'a guda biyu kafin sallah asuba. Dan uwa musulmi, Allah ya mana baiwa da yawa na mu kusance shi, mu samu falala a duniya, mu samu ɗaukaka a lahira, Allah ya shigar da mu cikin aljanna saboda sallah. Sa'an nan akwai sallah na walha, ba sai ka jira azahar ta yi ba. Sa'an nan idan an kira azahar, ana so kai nafila raka'a huɗu ko biyu. Bayan azahar kai biyu ko huɗu. Idan kai huɗu kafin azahar, kai biyu bayan azahar. Idan kai biyu kafin azahar, kai huɗu bayan azahar. Sa'an nan la'asar, an samu wasu hadisai wadda za ka iya raka'a huɗu ka samu falala babu iyaka. Sa'an nan magariba, in a cikin masallaci ne, kai raka'a biyu kafin magariba. Manzo Allah ce ku yi raka'a biyu kafin magariba, ya ce ga wanda yake so, liman sha'a. Sa'an nan kai biyu bayan magariba. Sa'an nan isha'i, kai kafin isha'i, kai bayan isha'i. Sa'an nan ka taya cikin dare kai sallah. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi sallallahu Allah ta'ala ya dora mashi dole ya taya cikin dare ya sallah. Duka saboda mai ya samu abincin zuciya. Qumil layla illa qalila. Kai ka tsaya cikin dare sai kaɗan. Kai ta tsayuwa cikin dare sai kaɗan. Shi yasa annabi sallallahu yakan tsaya cikin dare yana sallah, har Nana Aisha ta ce kafansa na kumbura. Wata rana ta tambaye shi ta ce, ya Rasulullah, wannan wahala naka yayi yawa. Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata. Ya yi irin wannan wahala? Ya ce da ita, awala akuna abdan shakura? Aisha, ba zan kasance bawa mai yawan godiya ba? Kenan yawan yin sallah alama ce ta godiya ga Ubangiji. Kana gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa gobe kiyama abin da za a so tsayarwa cikin mizani a auna, idan ya yi kyau, sauran ayyuka sun yi kyau, sallah ne.
Ina aka ɗora sallan mutum yayi, to sauran ayyuka sun yi. Inna salata tanha anil fasha wal munkar. Sallah tana hana aikata alfasha, tana hana aikata munkari. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa sahabbansa, idan mutum yana sallah sau biyar a jam'i, tamkar kamar wanda yake wanka ne a kogi wanda ke kwarara a gaban gidansa. Ya tambayi sahabbansa ya ce, shin wanda ke sallah sau biyar a kogi a gaban gidansa, kogin yake, a samu dauɗa a jikinsa? Suka ce a. Ya ce haka nan sallan ku take kankare zunubi. Tsakanin asuba da azahar a kankare ma, tsakanin azahar da la'asar a kankare ma, tsakanin la'asar da magariba a kankare ma, tsakanin magariba da isha a kankare maka. Kai, Allah ta'ala ya mana baiwa da sallah. Sallan nan fa 50 aka ba ma Rasulullahi sallam, saboda Allah ta'ala ya tausaya mana aka rage biyar, aka rage biyar, aka rage biyar, aka rage biyar, har ya zanto sallan nan saura ƙwaya biyar. Allah ta'ala ce wa Rasulullahi sallam, je kai biyar ɗin nan za a baka ladan 50. Je kai biyar za a baka ladan 50. Yanzu idan mun yi biyar, ladan 50 ake ba mu. Amma duk da haka, saboda sharrin shiɗan, sai ka samu wani yaƙi yin sallar nan, sai dai ya haɗa azahar da la'asar, sai dai ya haɗa magariba da isha, ba matafiyi yake ba, ba rashin lafiya ba, ba komai ba, saboda duniya. Yan uwa masu girma, mu tsare sallah. Sallah abin tsarewa ce, kuma abinci ne wadda zuciya na buƙata, rai na bukatan yawan yin sallah. Malamai suka ce cikin sirrin sallah shine in kai sallah duk gaban jikinka sun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kai, da kunne, da ido, da hannu, da gwiwa, da kafa, da yatsu, ko ina ya yi aiki idan kai sallah. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda suke sallah domin ka, kuma kai mana alfarman mu zanto masu khushu'i cikin sallah. Khushu'i cikin sallah, samun nutsuwa da daidaituwa da fuskan, domin baka da komai a sallanka sai abin da ka nutsu a cikinsa. Shi yasa da yawa cikin mutane za ka samu sun zo sun sallah babu nutsuwa. Mutum yana sallah yana tunanin kasuwa, yana sallah yana tunanin gona, yana sallah yana tunanin kuɗi, yana sallah yana taɓa jihunsa, yana sallah yana taɓa handset ɗinsa. To wa'annan salloli gaskiya suna da matsaloli. Allah ya sanya mu cikin masu cikakken sallah, kuma Allah ya karɓar mana. Insha Allah zuwa lokaci na gaba za mu sake saduwa. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu sha ruwa lafiya kuma ya karɓar mana azumin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.